أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيو 5 ga watan Sha'abana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, miladiya na Annabi Isa alaihi salam 29 ga watan March ko? Insha Allahu za mu yi karatun da muka yi alkawari da 'yan uwa dangane da warware wasu matsaloli da suka shafi tasawuf, wanda 'yan uwa sun yi ta sauraronmu don su ji me za mu ce akan haka. To insha Allahu yau za mu gabatar da takaitaccen karatu, wanda karatun zai zamanto ya shafi warware wasu shubuhohi wanda Dr. Rijiyar Lemo, mazaunin jihar Kano, ya shigo da su cikin raddin da ya yi ma masu zagin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, wanda ake kiransu da 'yan hakika. Wanda shi wannan karatu da zan yi kai tsaye ba zan yi raddi ne dangane da wato shi wadda ya yi karatu ɗin ya yi raddi ma wanda suka taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi ba, a'a, wasu gyare-gyare zan masa da kuma wasu nukɗoɗi wanda da ya zo ya shafe nukɗoɗi ɗin, wani wajen kuma ya musu fassaran gatari, wani wajen kuma ya faɗi irin abin da ya dace da son zuciyansu na mazhaban salafiyya. Akan wannan ne zan yi karatu. Amma idan akan abin da ya shafi janabin Sidna Rasulullahi ne, ya zamo dole ga duk musulmi ya zamo ya zaɓi manzan Allah fiye da ransa da dukiyansa da 'ya'yansa. Mutum ma ba zai cika mumini ba sai idan da ɗan cikinsa zai taɓa manzon Allah, zai fito da wannan ɗa zuwa ga shari'ar musulunci don a yi masa hukuncin da ya dace da shari'a dangane da taɓa janabin Sidna Rasulullahi. Wallahi billahi azim, ba wani wanda zai taɓa manzon Allah, ko sahabin manzon Allah ma, ko iyalan manzon Allah, mu bashi, balle ma ya taɓa Allah, ko da waye wannan mutum, ko mun girman rawaninsa da darajansa da ƙadasansa da mabiyansa. Kuma wannan musiba ta taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah, ‘yan uwa sun yi ca, sun yi ta karatuttuka, Allah ya saka ma ‘yan uwa da alkhairi. Amma karatun yau insha Allah zai taɓa wasu ɓangarori guda biyar wanda Dr. Rijiyar Lemo ya yi magana a kansu. Hasali ma ya fassara cewa waɗannan abubuwa su ne hakika, su ne komai Allah ne, Shehu Allah ne, komai ma a doron duniya Allah ne, wanda waɗannan maganganu ne wadda a ciki babu adalci, akwai zalunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kada gaba da mutane ya sa kada ku musu adalci. Ku yi musu adalci, adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Abinda Dr. Rijiyar Lemo yake so ya fahimtar da mutane, yana son ya fahimtar da mutane cewa wannan cewa komai Allah yana nan ne cikin maganganun shehunai, na nan ne cikin maganganun wato sadatu na sufaye, wadda kuma ba haka ne ba. Ya ma ɗauko wasu maganganu cikin Jawahirul Ma'ani Da kuma Kashiful Ilbasi na Mai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi musu fassara irin yadda ya ga dama. To lallai ni akan abin da zan yi karatu kenan. Da farko, kafin na shiga cikin karatun kai tsaye, za a saka min maganansa domin ya zamo ya yi daidai da bayanan da za mu gudanar insha Allah. Sai a saka mana shi a karo na farko.
In sun ce al-haqiqa, ɗaya daga cikin malamansu yana cewa shi ne shuhudul haqqi fi tajalliyatil mazahir, Allah ya bayyana a jikin ababen halitta waɗanda ake gani. Wanda wannan aƙida ita ce da aƙida wahdatul wujud, aƙidar komai Allah ne, aƙidar samuwa guda ɗaya ce. Yadda kake ganin akwai Allah, akwai annabi, akwai ka, akwai matarka, akwai ɗanka, akwai kaza, akwai kaza, to a gurin masu na gida da abu da ka gani abu ne. Kurin duk inda ka ga wani abu to ɓari ne, wani yanki ne na wannan abu. Annabi shi yana cewa laysa wujudu kama yuqalu sunan, samuwa ba wai kamar da ake faɗa cewa guda biyu bace, ce akwai Allah madaukakin sarki wanda yake wajibul wujudi, akwai kuma halitta waɗanda suke su ba wajibul wujudi ba ne, mumkinul wujudi ne, za a iya samu, za a iya rasawa. Yace ba haka ba ne, cewa wai a ce akwai halitta akwai Allah. Laysa wujudu kama yuqalu isnani haqqun wa khalqun idhuma shay'ani, cewa ga Allah ga halitta, ya ce wannan an nuna abubuwa guda biyu ne, shi ba haka lamarin yake ba. Hadal maqalu alayhi qubha aqidati, wannan magana mummuna aqida ce, kace akwai Allah akwai bawa, mummunan magana ce. Inda muhaqqiqi, a gurin dan hakika, gurin dan hakika kace ga Allah ga bawa, wannan mummunan magana ce. Zahirin bukalani, magana ce da zahiri a ɓace take. Da haka gurin dan hakika komai ɗaya ne. Wannan aƙida ta ɗayan ta samuwa, ta mai da komai ɗaya, suna kiranta da tauhidi.
Dakatar a nan. To idan muka bibiyi maganan da malam ya yi, da farko ya ce mafhumi na hakika huwa shuhudul haqqi fi tajalliyatil mazahir, shine ganin Allah a cikin komai da komai. To abin da zan fara daga farko, wannan fassara ba daidai malam yayi ba. Shuhudul haqqi ba shine ganin Allah ido da ido cikin abubuwa ba, ba abin da fassaran ke nufi ba kenan. Shuhudul haqqi shine ganin samuwan Allah fi tajalliyatil mazahir, cikin abubuwan da suka bayyana a zahiri. Kuma wannan magana ya dace da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa inna fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. A komai da komai da akwai ayan da ke nuni akan samuwan Allah shi kadai. Sannan Allah Ubangiji cikin Alkur'ani shi ke kiran halittunsa zuwa ga su tafakkuri cikin ayoyinsa, su tafakkuri cikin halittunsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabi al musakkari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah ya faɗo waɗannan ayatu domin ɗan adam ya mai da hankali a kansu. Idan ya kalle su, a jikinsu zai yi shuhudi na Ubangiji, ma'ana a jikinsu zai fahimci akwai aya na samuwan Allah ta'ala. To da farko fassaran da malam yayi cewa shuhudul haqqi fi tajalliyatil mazahir, a ga komai ya zama Allah, wannan fassara a duk gurin mai fassara ba haka zai fassara ba, in dai zai fassara a ilmance ba tare da son zuciya ba, sannan kuma ba tare da naɗa wani abu cikin fassara ɗin ba. Sa'an nan na biyu, shi hakika da malam ya ce ma'anan hakika shine komai Allah ne, wannan ba shine ma'anan hakika ba.
Hakika da akwai shi a addinin Musulunci. Sufaye abinda suke nufi da hakika daban, abinda kuma yanzu ake ce da shi hakika daban. Duk da cewa wannan suna na 'yan hakika wasu zindiƙan mutane mulhidai fasikai waɗanda ba su yi kama da addini ba cikin tarbiyyansu suke ɗaukan sunan su yafa su ce su ne 'yan hakika, ko a yafa musu a ce su ne 'yan hakika. Amma kafin mu je ga mafhumi na sufaye akan kalman hakika, a kamus na lugha idan aka ce alhaqiqa shine ashay'u kalisuhu wa kunhuhu, ainihin tsagwaron abu da haƙiƙanin abu shine alhaqiqa. Ko sukan ce shay'un sabitun sahihun, haƙiƙa shine wani abu tabbacacce ingantacce. Ko sukan ce ma'anan haƙiƙa shine alhaqqu. To idan muka ɗauki mafhumi na ƙarshe alhaqqu, za mu ga da akwai ayoyi da yawa na Alƙur'ani da ya zo da sigan alhaqqu, amma ba ina nufin alhaqqu sun zo da sigan suna nufin haƙiƙa ba ne. A kalman alhaqqu ya maimaitu a Alƙur'ani a gurare da dama. Wani wajen Allah yakan kira kansa da alhaqqu, wani wajen Allah yakan kira annabinsa Muhammadu da alhaqqu, wani wajen Allah yakan kira Alƙur'ani da alhaqqu. A cikin Suratul Baqara Allah yana cewa wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahu qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. A wani aya cikin Suratul Baqara Allah yana cewa inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. A Suratu Ali Imran Allah yana ce alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. A Suratul Baqara akwai mai kama da ita, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. A cikin Suratul A'rafi laqad ja'at rusul rabbina bil haqqi. A cikin Suratu Yunus waruddu ila Allahi maulahumul haqq. A cikin Suratul Isra'i wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. A cikin Suratu Taha fata'ala Allahul malikul haqq. A cikin Suratul Hajji zalika bi anna Allaha huwal haqq. Suna nan da yawa a cikin Alqur'ani, alhaqqu alhaqqu alhaqqu. To su sufaye sun ɗauki alhaƙiƙatu ne daga alhaƙu. Ma'anan alhaƙu gaskiya, sabila da duk wani abin da ba gaskiya ba yakan gushe ya bar gaskiya. Allah yana ce ja alhaqqu wa zahaqa albatilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya shi ke tabbata, duk wani abin da ba gaskiya ba kuma yakan gushe. Abinda malaman sufaye suke nufi da alhaqiqatu shine duk wani abin da ba Allah ba hukuncinsa shine karewa. Dama shi muhudasi ne, to muhudasi baya da wajibul wujudi, wato samuwansa ba dole ne ba. Allah Ubangiji ya samar da shi ne cikin ganin damansa, ya shiga cikin aljaizu fi haqqihi ta'ala, in sha'a aujadahu wa in sha'a adamahu, in ya ga dama ya samar, in ya ga dama ya rasar. Sakamakon duk abin da ba Allah ba zai kare, sabila da Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Sai sufaye suka ɗauki cewa duk wani mai bautan Allah yana bautan Allah ne domin ya isa zuwa ga haƙiƙanin bautan Allah, alghaya. Alghaya shine alhaqqu, alhaqqu shine Ubangiji, ma'ana ya samu tsantsan sanin ilimi daga Ubangiji, tsagoron ilimi wanda wannan ilimi baya cuɗanya da ƙarya, baya cuɗanya da wahami, baya cuɗanya da komai. Kuma tsagoron ilimi zuwa ga Ubangiji shine komai da komai mai karewa ne, samuwa guda ɗaya ne, samuwan Allah ta'ala. Wannan a taƙaice abin da zan iya faɗa kenan akan mafhumi ɗin dangane da muƙaranansa da na yi da al-mafhumul lughawi. To amma idan muka dawo mustalah na sufaye, bai kamata a hukunta wasu malamai dangane da maganansu ba sai an tambaye su daga ina suka ciro, me suke nufi da haka. Sufaye sun ce haƙiƙa ɗaya ne daga cikin maratibuddin as-salasa, wato matakan addini guda uku. Domin wannan addini kowa ya sani Kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, yana ɗauke da matakai guda uku ne. Na farko al-islamu, na biyu al-imanu, na uku al-ihsanu. Kamar yadda yake cikin hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر, har zuwa dai lokacin da Jibril ya tambayi manzon Allah: akhbirni anil Islami, akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani. Suka ce shi haƙiƙa ɗaya ne daga cikin waɗannan matakai guda uku. Amma duk da cewa sufaye ne suka faɗa, za mu bibiyi maganganu na malaman sunna mu ga shin akwai mai irin wannan magana ɗin, shin akwai mai irin wannan magana cewa addini yana da mataki guda uku, matakin nan shine al-islamu, al-imanu, al-ihsanu. Sufaye kuma sukan fassara shi da cewa matakin farko ash-shari'a, mataki na biyu at-tariqa, mataki na uku al-haqiqa. Wannan ash-shari'a shine kogi, kaman teku ce, at-tariqa kuma kaman jirgi ce wadda za ta ɗibi mutane akan wannan teku, al-haqiqa kuma shine yadda za a isa bayan an hau kan wannan teku. Zan fara ɗaukan maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wadda suka yi rubutu akan tasawuf, wanda ya yi sharhi na Alhikamul Ata'iyya, shahararren littafin nan na sufanci, Alhikam na Ibnu Ata'illahi Sikandari, wani babban malami wadda ake ce masa Abul Fadli Tajuddini Ahmad ibn Muhammad ibn Abdul Karim, ya yi sharhi ma wannan littafi. A juzi'i na biyu, shafi na 186, ya yi magana akan ash-shari'atu wat tariqatu wal haqiqatu. Da zai yi magana akai ya ce: hiya alfazun salasatun yanbaghi bayanuha qabla sharhi hadhihi ar-risala al-mazkura fi unwaniha lafadhatun minha. فالشريعة هي الأحكام المنزلة على رسول الله صلى الله عليه وسلم التي فهمها العلماء من الكتاب والسنة المطهرة نصا أو استنباطا، أعني الأحكام الدينية المبنية في علم التوحيد وعلم الفقه وعلم التصوف. Abin da ya ce shine abin da ake nufi da shari'a shine hukunce-hukuncen da aka saukarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suka fahimta daga Alkur'ani da sunna tsarkakekkiya, nassan ta hanyar nassi karara, a istinbatan ko kwa istinbati. Yace ina nufin hukunce-hukuncen da aka gina su cikin ilmin tauhidi da ilmul fiqhi da ilmul tasawufi. Wannan abin da ya fassara wato shari'a kenan. Sai ya ce amma wal haqiqatu, ita haƙiƙa, ala salasati aqsamin, kashi uku ne. Al'awwalu, na farko, riqqatul hijabi bainal abdi wa baina man amana bihi. Hijabi zai zamo yana da riqqa, zai zamo yayi sako-sako, yayi taushi tsakanin bawa da kuma tsakaninsa da ubangijinsa wanda ya yi imani da shi. Min zatin lahi, daga zatin Allah, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa jalalihi, da jalalan Allah, wa jamalihi, da jamalan Allah, wa kamalihi, da kamalan Allah, wa qurbihi, da kusantan Allah. Wannan magana da yayi a taƙaice ya dace da abin da Sayyidina Rasulullahi ya faɗi cikin alhadisul qudusi, wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allazi yabtishu bihi wa rijlahu allazi yamshi bihi wa la in sa'alani la utiyannahu wa la in ista'azani la u'izannahu. Wannan ingantaccen hadisi ne da Imam Muslim ya rawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah Ubangiji ya ce, wanda ya gaba da wali na masa izini ya zo mu yaki. Bawa na bai gusanshe ni da wani abu ba fiye da abin da na fardanta masa. Bawa na bai gushe ba yana kusanta na da nafiloli har sai na so shi. In na so shi dan zamo jinsa da ganinsa da tafiyansa da motsawansa duka zai zamo cikina ne gaba ɗaya. To abin da mai wannan sharhi ke nufi a nan, Hijabi zai zamo yana da sako-sako tsakanin bawa da Ubangiji, ta hanyar da bawa zai samu sifofi daga sifofin Allah. Ma'ana ganinsa zai samu ganinsa ne daga ganin Ubangiji. In zai ga abu, zai ga abin da Allah yake so ne. Zai yi magana ne da maganan Ubangiji. In zai yi magana, zai yi magana ne da abin da Allah yake so. Kamar da irin misalin fana'in da Allah ta'ala ya yi cikin manzan Allah lokacin da Sidna Rasulullah ya yi jifa, Allah ya ce: "Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama." Ba kai ka jefa ba lokacin da ka jefa, Allah ne ya jefa. Amma a zahiri sahabbai suna ganin Sayyidina Rasulullahi ne ya yi jifan, amma Allah Ubangiji ya ce wannan jifa Annabi Muhammadu ba shi ya yi ba, aiki ne na Allah ta'ala. To a taƙaice abinda mai wannan sharhi ke nufi kenan da wannan guntun magana da ya yi. Ya ce har ya buga misali, ya ce: "La siyama sayyiduhumul a'zam rasuluna alaihi salatu wassalam, wama akhbara bihi sallallahu alaihi wasallama min na'imil qabri wa azabihi wal qiyamati wa ahwaliha wan nari wa ma fiha wal jannati wa na'imiha, ila sa'iri ma akbara bihi sallallahu alaihi wasallama min umuri al akhirati allati min azim istiqanil abdi laha yakunu ka'annahu laha mu'ayyun mushahidun." Abin da ya ce shine, ya ce daban da abubuwan da suka zama manzon Allah ya ba da labarinsu amma ba a gansu ba, na azaban wuta da bala'in tashin kiyama da na aljanna da sauransu, wadda duka mutum ya yi imani da su ba tare da ya gansu ba, amma tsaban imani zai sa mutum kaman yana ganin su da ido, kaman mutum yana mushahadansu da idonsa na zuciya. Ya buga misali, ya ce misalin haka, Sayyiduna Harisa ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu, qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam: "Kayfa asbahta ya Harisa?" Qala: "Asbahtu mu'minan haqqan." Qala: "Inna likulli qawlin haqiqa, fama haqiqatu imanika?" Wa fi riwayatin qala lahu: "A'lamu ma taqul aw anzuru ma taqul." Faqala Harisa ibn Malik: "Azabtu nafsi an ad-dunya fasawwali hajaruha wa zahabuha, فكأني أنظر إلى عرش ربي، وكأني أسمع أواء أهل النار، وكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون." فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: "عرفت فالزم." Wannan shine misalin da ya kawo dangane da wannan. Ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Harisa ban Malik, ya ce masa: "Ya kawayi gari?" Ya ce: "Na wayi gari da tsantsan imani." Maza Allah ya ce kowane magana da gaskiyansa, me gaskiyan magananka? Ya ce: "Ya Rasulallahi, na tsama kai na gabarin duniya har ya kai ga ina ganin kaman ga aljanna nan, ga wuta nan, ga 'yan wuta suna ihu nan, ga al'arshin Ubangiji nan." Manzan Allah ya ce masa: "Arafta falzam." Ka san Ubangiji ko ka san wato imani, hakikanin imani, ka nemi luzumi, ka nemi ka samu istiqama akan abin da kake. To abin da malam ya faɗa a nan shine matakin farko a hakika shine hijabi ya zamo yana da sako-sako tsakanin bawa da Ubangiji, har bawa yana ganin kaman abubuwan sama, abubuwa na ayoyin Allah wanda ba a gani a ido, misali wuta ko aljanna ko kuma kamancin haka, kaman yadda Harisatu dan Maliki ya ce ya gani. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, in ji mai sharhin wannan littafi na Alhikam, ya ce takhallin nafs عن رذائل الأخلاق وتحليها بالصفات المردية والأخلاق السنية، بحيث يكون راسخ القدم فيها وتكون هي ملكات له. Yace mataki na biyu shine takhallin nafsi an raza'ilil akhlaq, hal ɗabi'u ya wofanta daga barin ɗabi'u na kaskanci, mutum ya wofanta ga barin munanan halaye, wa tahalliha bi sifatil mardiyya, ya ƙawatu da ɗabi'u na yardan Ubangiji da ɗabi'u na girma, ta yadda dai zamanto ya tabbata akan irin waɗannan ɗabi'u ɗin. Shine mataki na biyu a haƙiƙa. Na uku kuma tayassurul a'mal as-salihah wa suhulati af'alil khairi alayhi hatta la yajidu fiha mashaqqa wala kulfa, bal la tutawi'u ja'izun lahu. Abin da ya ce na uku shine Ayyuka na nagarta su zamo mai sauƙi a gurin mutum, yawan salloli da yawan aikata alkhairai da yawan azumi da yawan sadaka, har ya zamo ya rabu da mutane, ya zamo na Allah shi kaɗai kawai, ya zamo na Allah shi kaɗai kawai. Iza arada, iza ahabba ahabba lillah, in zai so zai so dan Allah. Iza abgada abghada lillah, in zai ki zai ki dan Allah. Iza a'ata a'ata lillah, in zai bayar zai bayar dan Allah. Ce to wannan shine mataki na uku. To a taƙaice wannan shine abin da wannan malami ya faɗa dangane da hakika a sanninsa. Na farko ya ce riqatul hijabi bainal abdi wa rabbih. Na biyu ya ce takhalli nafsi an raza'il al akhlaq. Na uku ya ce tayassurul a'mali salihati wa suhulati af'alil khair. Waɗannan matakai guda uku ya ce su ne ake nufi da hakika, in ji sufi, in ji sufi, ba in ji ba salafi ba. Ma'ana to ya kamata kafin a fassara wa mutane wani ma'ana da ya shafe su, ya kamata a nemi su faɗi me suke nufi. A Shekhu Usman bin Fodiyo ya faɗi cikin Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ah, ya faɗi a cikin shafi na 82 a irin kwafin da ke wajena, ya faɗa bai halatta mutum ya yi magana dangane da littattafan ahalul kashfi ba har sai ya zamo kashifi, ya zamo irinsu. Ma'ana bai halatta ga mutumin da ba sufi ba ya ɗauki littattafan sufaye ya hukunta su da littafin har sai ya san irin ilimin da suka sani, in ji Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Amma a gurguje wannan ba shine muhallin shahid ba. Babban abin da nake so na kafa hujja da shi akan tabbas da akwai ilimin da ake ce masa ilimin hakika ba ƙarya ba ne, mu ɗauko Alfurqanu baina auliya'ir rahmani wa auliya'ish shaitani na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. A miƙo min littafi ɗin. To ga Alfurqan. Alfurqanu bugun da ke wajena an buga shi a Maktabatu Daril Ilmiya. Sannan Mustapha ibn al-Adawi shi yayi tahqiqi ma littafi ɗin. Sannan littafi ɗin an ɗabba'a shi ne hijira yana da shekara 1432. To idan muka duba littafi ɗin, muka duba shafi na 96, za mu ga maganin Ibn Taimiyya dangane da addini ya kasu zuwa ga shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. A wani fasali da Ibn Taymiyya ya ambace shi, faslun fi anna al-haqiqata hiya mattafaqa alaiha al-anbiya wal mursaluna. Wato haƙiƙa, gaya, ƙarshen ƙwaloluwan abin da ake bautan Allah a cikinsa shine abin da annabawa sun yi ittifaki da manzanni. Ya fara da cewa wal haqiqatu haqiqatu dini dinu rabbil alamina hiya mattafaqa alaiha al anbiya wal mursaluna wa in kana likullin minhum shir'atun wa minhaj. Yace haƙiƙa shine haƙiƙan addinin Allah, ma'ana gaskiyan magana, gaskiyan haƙiƙa shine addinin Allah wanda annabawa suka yi ittifaki a kanta da manzanni, duk da cewa kowa yana da shari'a kuma kowa yana da minhaji wadda ke da'awa a kai. Sai Ibn Taymiyya ya fara da ko matakin farko, yace fa shir'atu, shir'a hiya shari'a, ita ce shari'a. Yace qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, Suratul Ma'ida aya na 84. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna az-zalimina ba'duhum awliya'u ba'din wallahu waliyyul muttaqin. Yace Allah ta'ala ya ce dangane da Annabi Dawud, sai muka saka ka akan shari'a, sai muka saka ka dangane da Sidna Rasulullahi kai, sai muka saka ka akan shari'a na umurni da kyawawan ayyuka, ka bi wannan shari'a, kar ka bi soye-soyen zuciyan wanda ba su sani ba, su ɗin nan ba za su wadatar da kai da komai ba gabarin Allah a gurin Allah ta'ala. Lallai azzalumai su waliyan juna ne, Amma Allah shine majibancin masu tsoron Allah. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya bayani akan shari'a. Ma'ana shari'a shine al-awamirul ilahiyya as-sadiratu ala alsinatil anbiya, umarnin Ubangiji wadda ta samu akan harshen annabawa, a yi kaza, a bar kaza, a aikata kaza shine daidai, a bar kaza shine haramun. Wannan shine shari'a. Sannan kuma malaman fiqhu suka nakalto abin, suka fito mana da shi gwargwadon wato yadda zai dace da kowa hankalinsa ya ɗauka a wani ɓangaren kenan, kuma gwargwadon yadda zai dace da kowane zamani da kuma kowane irin wato fahimta kenan, amma fahimtan Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan yayi bayani akan shari'a, sai ya ce na biyu wal minhaju. Abinda ake nufi da minhaju huwa ɗariƙu, shine ɗariƙa. Ma'ana wannan ɗariƙa na sufaye wadda kullum malamai suke faɗa mana cewa addinin nan akwai shari'a, akwai ɗariƙa, akwai haƙiƙa. To ga Ibn Taymiyyah yana istiqra'i akan akwai ɗariƙa. Akwai ɗariƙa. Wannan ɗariƙa shine hanya gwadabe wadda za ka bi shi ka isa zuwa ga wato yaƙini na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, samun samaratu na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, ka kaɗaita Allah kaɗaitawa na gaskiya, ka bauta ma Allah bauta na gaskiya na wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ka bauta ma Allah ba irin bauta na amawa ba, ka bauta ma Allah bauta irin wanda zaka kadaita shi ba tare da kana tuna kowa a zuciyanka ba, irin abin da Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa cikin muktasar nasa: iza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allazi tusalli li wajhihi. To ma'ana ka zamo mai bautan Allah da irin mushahada da muraqaba. Menene mushahada? Ma'anan mushahada ba shine kana ganin Allah ido da ido ba, kamar yadda malam Dakta ya faɗa, Dakta Gadon Kaya ya faɗa, ba haka ne ba. Ma'anan mushahada shine ka bauta ma Ubangiji kana jin Allahu yuraqibuka, Allah Ubangiji ga kaga Ubangijinka yana kula da kai akan komai da komai. Wannan shine mushahada, wannan shine muraqaba. Na'am. So Ibn Taymiyyah ya ce al-minhaju huwa at-tariqu, a shafi na 96 cikin Al-Furqan. Al-minhaju huwa at-tariqu. Qala ta'ala: wa allaw istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Sannan ya ƙara zuwa gaba ya ce wal gayatul maqsuda, ainihin gaya wadda kowa ke nufi wajen bautan Allah, hiyal haqiqa, ita ce haqiqa, haqiqatu din, haƙiƙanin addini, wa hiya ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, shine bautan Allah shi kadai, babu yi masa tarayya, bautansa ba tare da kana haɗa shi da wani cikin ibada ba, bautansa ba tare da kana tuna wani a zuciyanka ba, in ji Ibn Taymiyya a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan. So idan muka duba wannan, za mu ga cewa lallai kalmar haƙiƙa ashe da akwai ta, sai dai yanzu ana itlaƙinta akan wato wasu mutane ne zanadiqa mulhida wanda ba su ma kai ba ma musulmi ba ne su. Dan billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi wani abin da ke dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi fasiki ne. Zagin manzon Allah kuma kafirci ne, zagin sahabbai fasikanci ne, da iyalan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Ballantana mutum ya ce wani Allah ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Babban da'awan da sayyidina Rasulullahi ya zo yi, ya zo ne domin ya yi da'awa akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Dan haka duk wanda zai ce da akwai Allah bayan da akwai wani wato abin bauta bayan Allah ta'ala, wannan kafiri ne, mulhidi ne, kuma idan da akwai shari'a ya zamo dole a hukunta shi akan maganan da yayi. Amma wannan ina magana ne akan haƙiƙa wanda malamai sun tabbatar da ita da akwai ta, wanda kuma Musa wannan Musa wani ba'adi ne na abin da ya shafi addini. Na'am. Sannan Za mu tura gaba domin mu ji abin da malam ya faɗi dangane da fahimtansa ga haƙiƙa, da kuma irin yadda ya ɗauki fahimtar nasa ya ɗaura akan wasu mustalahatu wanda malaman addinin musulunci sun tabbatar da ita, amma ya yi haka ne domin ya tabbatar da fahimtarsa na salafiya, kuma ba dan ya yaƙi 'yan haƙiƙa ba, dan ya ruguje ɗariƙan Tijjaniya, ya ruguje faidan Shehu Ibrahim, ba ma ɗariƙan Tijjaniya ba, ya ruguje ɗariƙan sufaye gaba ɗaya, dan in ji bai bar sauran shehunai ba dukkansu. A saka mana malam a karo na biyu. Ci gaba da.
Suna kiranta da al-mushahada, suna kiranta da al-shuhud, suna kiranta da al-fana. Kace idan sun ce wani yayi fana'i, ma'ana komai ya gushe, ga wani rusumi jami'an bil kulliya, komai da kake gani ya gushe, ba abin da ya zamana sai Allah. Shi za ka ce ma'arfifa al-islamiyya, magana a samu biyu ya tafi. Suna kiranta al-ihsan, wannan mun san ne abin da yake al-ihsan a cikin hadisi, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To amma su a gurin su al-ihsan shine shuhudullahi ta'ala, ganin Allah, wal huduru ma'ahu fi kulli shay, zama da Allah a komai, wa mushahadatu tajallihi fi kulli shay, ka ganin shi a cikin dukkan komai. Wannan shine ihsani a gurin su. Masu wannan aqida ba ta fara ɗaya suke kaiwa zuwa gare ta ba.
Na'am. To a wannan bayani na a karo na biyu da malam yayi, ya ce a hakika ana fassara shi da tauhidi, sufaye kenan suna fassara shi da fana'i, suna fassara shi da shuhudi, suna fassara shi da al-ihsan. Kuma kada mu manta da shi hakika a gurinsa shine komai Allah ne. Ma'ana yana nufin idan an ce fana'i to komai Allah ne, ma'anan fana'i kenan. Idan an ce mushahada komai Allah ne. Idan an ce al-ihsanu komai Allah ne a gurin sufaye kenan. Hashan lillah, wannan a'udhu billahi ba shine abinda sufaye suke cikin suka fahimta ba cikin tafiyansu. Kuma insha Allah zan karanta wa malam ya ji menene fana'i a gun sufaye, sannan zan je gurin littattafan malamansu musamman Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim da makamantansu na faɗi menene suka ɗauki fana'i kuma menene suka ɗauki haƙiƙa. Abin da ya kamata malam ya zamo shine ya zamo mai adalci. Ya zamo dole mutum ya zamo yana da adalci cikin dukkanin maganganunsa. Wallahi billahi al'azimi la ilaha illa huwa, yanda malam ya ɗauko maganganu yana canja musu fassara da ma'ana, wallahi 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 wannan zalunci ne ƙarara a fili, kuma ba haka sufaye suke nufi ba. Amma idan ma haka suke nufi, za mu gani cikin littattafan malamanka, za mu karanta maka, idan ba za ka iya fassara ba za mu fassara maka. Da farko wadda zan fara komawa, zan fara ɗauka cikin maganganunsa shine kafin na je kan shuhudi zan ɗauki kalman fana'i da ya ce abinda sufaye in suka ce fana'i sukan yi nufin haƙiƙa, ma'ana in aka ce fana'i ana nufin haƙiƙa kenan, ko kuwa ana nufin komai Allah ne. To zan fara tambayan Ibn Qayyim al-Jauzi cikin littafinsa shahararre Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ta'lif lil imami Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakri ibn Qayyim al-Jawziyya, wadda yayi hijira, yayi wafati hijira yana da shekara 691. Wannan littafi a cikin juzi'i na farko za mu ga wannan magana da zan karanta. A juzi'i na farko za mu ga wannan magana da zan karanta a shafi na 141. Malam ya ce a cikin shafi na 141, wa aslu hadhal fana, asalin wannan fana'i, al-istigraqu fi tauhidir rububiyya, mutum ya dulmiye cikin kadaita rububiyya na Ubangiji, Wa huwa ru'yatu tafarrudil haqqi bi khalqil ashiya, shine mutum ya ga cewa Allah shi kadai ya halicci abubuwa, wa mulkiha wa ikhtira'iha, wa annahu laysa fil wujudi qattu illa ma sha'ahu wa kawwanahu, fayashhadu ma ishtarakat fihi al makhluqat min khalqi Allah iyyaha wa mashi'atuhu laha wa qudratuhu alayha wa shumul qayyumiyyatihi wa rububiyyatihi laha, ولا يشهد ما افترقت فيه من محبة الله لهذا وبغضه لهذا، وأمره بما أمر به ونهيه أما نهى عنه، وموالاته لقوم ومؤاداته للآخرين. Abinda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa ya ce al-istigraqu fi tauhidir rububiyya shine mutum ya dulmiye cikin kadaita Allah, da kuma ganin Allah shine ya kadaita wajen halittan abubuwa, da kuma ganin cewa Allah shine mamallaki wanda ya kirkiri komai, da kuma ganin cewa a kaunu gaba ɗaya a duk abin da ake ganinsa a duniya ba wani samuwa sai samuwansa shi kaɗai, sai kuma samuwan abin da ya ga dama da abin da ya halitta. Sai ya ga abubuwan da halittu suke gani, fa yashhadu mashtarakat fihi al-makhluqatu min khalqillahi iyyaha, sai ya kalli abubuwan da suka rarraba ko abubuwan da wato suka yi tarayya cikin halittun Allah wadda Allah Ubangiji ya halicce su, da kuma mashi'ansa cikin abun, da kuma ƙaddaransa akan abin, da kuma tsayuwan Ubangiji da rainonsa ma duk wani abin da ke motsi cikin duniya. Ma'ana idan ka ga bishiya tana motsawa, za ka ce lallai Allah Ubangiji shi ke motsa ta, kuma samuwan Allah shi ya samar da ita, da babu Allah da babu wannan bishiya. Idan ka kalli mutum sai ka ce lallai mutumin nan ya zamo tsayayye ne sabila da mashi'ar Allah da halittan Allah, da babu Allah da babu wannan mutum. Ma'ana za ka kula da mutum ta hanyar wanda ya samar da shi ba ta hanyar samuwansa ba, don idan mutum a ƙashin kansa ne shi babu ne shi, da samuwan Ubangiji ya zamo samamme. In ji Ibn Qayyim al-Jawziya. Ibn Qayyim al-Jawziya abin da ya faɗi kenan a wannan dangane da ta'arifin da ya yi mafana'i. Sannan ya ce asbabul fana, dalilan da suke jawo fana'i. Ya ce wa hadhal fana'u lahu sababani, fana'i yana da dalili guda biyu. Akwai quwwatul waridi, ƙarfin jazba, ma'ana waridin da ya sauka ma zuciya, wani abu ya sauka wa zuciya. Wa da'fil mawrudi, shi kuma wanda abun ya sauko masa ya zamo mai rauni, sai ya gigice ya ɗimauce ya zama ya shiga cikin wani hali, kila ya kama sumbato na wasu maganganun da ake kiransu shabuhatu, wanda dan zo kansu insha Allah. Ibn al-Qayyim yace wa hadha la yuzammu sahibuhu, wanda quwwatul warid wa da'fil mawrud ya saka shi cikin wannan yanayi ba za a zarge shi ba, inji Ibn al-Qayyim, kamar yadda ya faɗa a cikin shafi na 141. Asani na biyu kuma ya ce nuqsanul ilmi wat tamyizi, rashin ilimi da rashin bambancewa, wanda wannan shine abin zargi, wanda kuma malamai duka sun yi maganganu akan wannan. Zan so in karanta mana abinda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya faɗa a cikin littafinsa shararre Al-Mughir, dangane da wanda suke fadawa cikin rashin ilimi da jahilci, sai su tsammaci sun yi fana'i ne, alhali suna cikin wani harka ne da garari na shedanci da kafirci da zindikanci, ba fana'i ba ne. Gashi nan kuma Ibnul Qayyim ya ambata, yace wa hadha yuzammu sahibuhu wala siyama iza a'rada 'anil ilmi allazi yahulu bainahu wa bain hadha al-fana. Yace wanda yake cikin fana'i na rashin ilimi, wato da a zarge shi daban da ma idan ya budulce dangane da ilimin da ya shiga tsakaninsa da wannan, wato tsakaninsa da wannan fana'i. Ma'ana mutum ya zamo jahili baya da ilimi, idan ya fada cikin wannan garari dole da a tsangwame shi, sabila da ilimi shi dai bambance masa fana'i na gaskiya da kuma fana'i na ƙarya. Wannan magana ne na Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Sannan zan koma baya, ma'ana zan komo shafi na 134, A cikin Madarijus Saliki na volume na 1, yanda shi Ibnul Qayyim ɗin yayi bayanin fana'in ma kala kala ne, mataki mataki ne, bai ƙaryata su ba kuma ya gaskata su gaba ɗaya. A'a, ya gaskata wasu daga ciki, ya ƙaryata wasu. Kuma wanda ya gaskata ɗin shine sufaye suka gaskata, shine Shehu Ibrahim yake faɗa cikin littafinsa Kashiful Ilbasi, shine Shehu Tijjani ya faɗe su cikin Jawahirul Ma'ani, shine Shehu Umaru ya faɗe su cikin Rimahu, wadda ga sunan ƙarara kuma Ibnul Qayyim ya tabbatar da su cikin Madarijus Salikina. Dan haka sai mu sani, idan waɗannan abubuwa da suke cikin littattafan malamanmu shine haƙiƙa, to mu sani wannan haƙiƙa da akwai shi a kowane gida, akwai shi a littattafan salafiyya, akwai shi a littattafai na shi'a, akwai shi a littattafai na musulunci. Kai idan muka koma za mu samu a sahabban manzan Allah ma akwai wanda suka yi, ko in ce a cikin makusanta sahabban manzan Allah akwai wanda suka yi rubutu akan irin waɗannan ma'arifu da ahwalu. Musamman akwai littafin nan wanda aka dangana shi da Imamu Hassanul Basari, Ri'ayatu Huquqillah, wanda sufaye suna cewa wannan shine farkon littafin da aka yi shi a makarantar tasawuf, Ri'ayatu Huquqillah na Hassanul Basari. Za mu ga duka da akwai irin waɗannan maganganu a ciki. Kuma wa'innan maganganu sun samo tushe ne daga maganganun manzan Allah da ahwalu na manzan Allah da takriratu na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda wadda dan zo kansu duka insha Allah. Amma ga abinda Ibn al-Qayyim ya faɗi a cikin a shafi na 134, yace: ad-darajatul ula min al-fana, mataki na farko a fana'i, fana'ul ma'rifati fil ma'rufi, wa huwa al-fana'u ilman, wa fana'ul iyani fil ma'ayini, wa huwa al-fana'u jahdan, wa fana'u at-talabi fil wujudi, wa huwa al-fana'u haqqan. Matakin farko kenan. Yace akwai fana'in ma'arifa cikin, wato fana'in sani cikin abin sani, shine fana'i na ilimi, ma'ana ilimin mutum ya ƙare, wato sani ya ƙare cikin abin da aka sani. Da kuma fana'ul iyani fil ma'ayin, ma'ayin, ƙarewan ainihi cikin ainihi, wato ainihi da yawa. Kamar misali a ce ainul insan, ainul haiwan, ainul khalqi. To ainul khalqi suna da fana'i cikin, wato a ayanu gaba ɗayansu suna da fana'i cikin ainu, wato abubuwa ressa suna ƙarewa cikin asalinsu. Ma'ana bishiya, kamar misali bishiya, za ka ɗauka bishiya yana da reshe 100, amma wa'innan ressan suna ƙarewa ne cikin asali ƙwaya ɗaya. Asali ƙwaya ɗayan nan shine tushen da waɗannan rassa suka fito. Shine kusa da abin da zan fassara mana abin da ke nufi da fana'ul iyani fil ma'ayin. Wa huwa al-fana'u jahdan, wa fana'u talabi fil wujudi, wa huwa al-fana'u haqqan. Wato karewan nema cikin samuwa shine fana'i na gaskiya, wato shine fana'u, abin da ake ce masa fana'u haqqan, ma'ana fana'in mataki mataki ne. Akwai alfana'u ilman, akwai alfana'u jahdan, akwai alfana'u haqqan. Yace mataki na biyu fana'u shuhudi, ko fana'u shuhudi talabi li isqatihi, wa fana'u shuhudi al-ma'rifati li isqatiha, wa fana'u shuhudi al-iyani li isqatihi. Yace ad-darajatu salisatu fana'u shuhudi al-fana'i, wa huwa al-fana'u haqqan sha'iman rakiban bahr al-jam'i salikan sabil al-baqa'i. Na uku kenan. Yace na uku shine fana'un an shuhudil fana, fana'i gabarin ganin fana'i, gabarin shuhudin fana'i, wanda sufaye suke ce masa baqa'i. Wa huwa al-fana'u haqqan, wanda shine fana'i a haƙiƙa, sha'iman rakiban bahr al-jam'i, wanda mutum idan ya samu wannan fana'i din zai hau kogi na haɗa komai, ma'ana zai yi baƙa'i, ya yi fana'i, ya zamo saliki, ya zamo saliki, ya zamo majzubi duka gaba ɗaya, ya zamo yana jazba kuma ya zamo yana suluki. Kamar yadda sun misalta cewa sai da Aishatu alaiha salatu wassalam, bayan ayatul ifki, ayan nan da aka barrantar da ita ya sauka, Sahabbai suka ce mata, koko babanta Sidna Abubakar ya ce mata, ki gode wa manzon Allah. Aka ce sai ta yi fana'i lokacin ba ta gas manzon Allah ba, sai ta ce yaya zan gode wa manzon Allah bayan ga ubangijin da ya saukar da ayan da aka barrantar da ni, ni ma Allah zan gode, Allah shine abin godiya. Sai aka ce lokacin ta yi fana'i ga barin samuwan wani, sai ta tabbatar da samuwan Allah shi kaɗai. To shi fana'i kullum yana buƙatuwa zuwa ga bayan an same shi a samu baƙa'i. Ma'ana idan kai alfana'u fil musabbibi sai ka dawo ka yi ka tabbatar da asbabu, kuma ka tabbatar da sabubba, sannan kuma wato ya zamanto ka samu ka haɗa tsakanin suluki da jazba, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗi cikin Jawahirul Rasail, mutane biyu ba su tare da ni, majzubin da bai yi suluki ba, sannan kuma salikin da bai yi jazba ba, wanda insha Allah da a hankali za mu zo kan wannan mataki ɗin idan lokaci ya bar mu. Amma za mu fara ɗaukan ta'arifin da ya yi mafana'i ɗin bayan ya kawo darajatul fana. Mun kawo matakan guda uku. Ya ce fa qawluhu alfana'u huwa mihlalu ma duna alhaqqi jahdan, la yuridu bihi annahu ya'dimu fil wujudi bil kulliyya, wa innama yuridu milalihi fil ilmi faya'lamu anna ma dunahu batil wa anna wujudahu bayna adamayn wa annahu laysa lahu min zatihi illa al adam فعدمته الذات ووجوده بإيجاد الحق له، فيفني في علمه كما كان فانيا في حال عدمه، فإذا فنى في علمه ارتقى إلى درجة أخرى فوق ذلك، وهي جهد السوى وإنكاره. هذا أبلغ من الأولى لأنها غيبته عن السوى، فقد يغيب عنه وهو غير جاهد له، وهذه الثانية جهده وإنكاره. Wannan a taƙaice kenan. Na san duk mai ji in zai iya fassara abin da nake, wato abin da nake karantawa, zai fahimci cewa madaran abin da maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi dangane da fada'i a cikin littattafansa, madaran abin da Shehu Ibrahim ya faɗi dangane da hakika a cikin littattafansa, to ga ta nan ƙarar cikin Madarijus Salikina, ƙarara cikin Madarijus Salikina, wanda alal hakika ba a mana adalci. Cewa yayi alfana'u huwa mihlalu ma duna alhaqi, shine duk abin da ba Allah ba ya shafe, ya kare, baka ganin sa, jahadan ka musa shi. Kuma ba wai la yuridu bihi annahu ya'dimu min alwujud bil kulliya, ba wai yana nufin babu komai a alwujud ba ne, babu komai a samuwa ba ne, a'a, ba haka yake nufi ba. Wa inna ma yuridu bi mihlalihi fil ilmi, yana nufin a cikin ilmi babu shi. Fa ya'lamu anna ma dunahu batilun, dai ji a ransa duk abin da ba Allah ba babu shi, ƙarya ne. Wa anna wujudahu baina adamaini, samuwansa tsakanin rashi biyu ne. Wa anna laysa lahu min zatihi illa al-adam, a zatinsa shi wanda ba Allah ba baya da komai in banda ya ƙare. Fa adamahu zatu wa wujuduhu bi ijadil haqqi lahu, zati sai ta rasar da shi, sai ya zamo samamme da samuwan Allah. Ma'ana duk wanda yake duniya samamme ne da samuwan Allah. To lokacin da mutum ya yi fana'i ba dai ga komai ba sai samuwan Allah, ba samuwan waɗannan abun da za su kare ba. Wannan shine gashi nan kuma muna karanta shi. Fayafni fi ilmihi, sai ya kare cikin ilminsa, kama kana faniyan fi hali adamihi, kamar yadda ya zamo ya kare cikin halin rashinsa. Fa idza fana fi ilmihi irtaqa ila darajatin ukra fawqa zalika, in ya kare cikin ilminsa sai ya hawa zuwa ga wani mataki bayan haka. Wa hiya jahadi siwa wa inkari, shine duk abin da ba Allah ba ka Musa ka ce wallahi babu shi, ga ta karara, amma ba a kulawa, ba a fitowa a karanta wa mutane, sai a ɗibo shaɗahatu na sufaye ana fassara su a kwakwalan mutane, alhali kuma wannan shaɗahatu ba shi yake abbara waɗannan sufaye ba. Zan zo na karanta mana maganganun Ibnu Taymiyya dangane da wannan bayanin da na ɗauko shi yanzu. To gurare da yawa Ibn al-Qayyim ya yi magana akan fana'i. Idan mutum ya duba tun daga shafi na 133 har zuwa shafi na 143 a cikin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zaka ga maganganun da yayi akan fana'i. Dan haka ina kiran Dr. Gadon Kaya ko kwaye Dr. Rijiyar Lemo ya fito ya karanta, ya fito ya karanta wannan ya fassara.
Sannan ya bambance wannan fana'i ɗin da fana'in da Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Kashiful Ilbasi, Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Ga wani wajen ma cikin har yanzu cikin Madarijus Salikin ɗin, shafi na 135, yace: fa huwa awwalan yughibu an wujudihi ash-shuhud al-ilmi, ثم ينكر ثانيا وجوده في علمه وهو اضمحلاله جحدا، ثم يرتقي من هذه الدرجة إلى درجة وهو اضمحلاله في الحقيقة وأنه لا وجود له البتة. Zai zo daga ƙarshe ma ya musa cewa shi babu shi gaba ɗaya, amma ba wai yana nufin shi ya zama Allah ba, shi wanda yake cikin fana'i din. Wa inna ma wujuduhu qa'imun bi wujudil haqqi. Zai ce shi samuwansa ya tabbatu ne da samuwan alhaƙu, Allah ta'ala. Falaula wujudal haqqi, ba dan samuwan Allah ba, lam yakun huwa mawjudan, shi da ba samamme bane. Fa fil haqiqa, a haqiqa, inji Ibnul Qayyim, al mawjudu innama huwa al haqq wahdahu, samamme Allah ne shi kadai. Wal kainatu min athari wujudihi, gaba ɗaya halittu gaba ɗaya suna gurbi ne na samuwan Allah ta'ala. Wannan duka a cikin mene? A cikin Madarijus Saliki na baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan na tsawaita cikin wannan littafin, sabila da akwai littattafan da zan yi ishara zuwa gare su dangane da fana'i din. A yanzu zan koma zuwa ga littafin Ibn Taymiyyah mai komin ita, Al-Ubudiyya. A cikin Al-Ubudiyya Ibn Taymiyyah yayi magana akan fana'i, irin fana'in da Shehu Ibrahim yayi magana akan ta, irin fana'in da Shehu Tijjani yayi magana akan ta. Dan haka ina bukatan kada na kuma jin an yi wani motsi ba tare da an ɗauko wannan littafi an karanta wa mutane ba, an faɗa wa mutane cewa Ibn Taymiyyah ɗan hakika ne ba. Ina buƙatar na je haka. Ga littafin Al'ubudiyya li Shaykh al-Islami Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, a shafi na 144, a fasali da yayi bayani fil farqi bainal khaliqi wal makhluqi. A ƙasa can shafin ƙasa, ƙarshen shafin da zai shiga da mu, wato ƙarshen layin da zai shiga da mu, shafi na 145, Ibn Taymiyya ya ce: misalu zalika ismul fana'i, fa innal fana'a salasatu anwa: naw'un lil kamilina min al anbiya'i wal awliya, wa naw'un lil qasidina min al awliya'i was salihin, ونوع للمنافقين الملحدين. فأما الأول فهو الفناء عن إرادة ما سوى الله، بحيث لا يحب إلا الله، ولا يعبد إلا إياه، ولا يتوكل إلا عليه، ولا يطلب من غيره، وهو المعنى الذي يجب أن يقصد بقول الشيخ أبي يزيد البسطامي حيث قال: أريد ألا أريد إلا ما يريد، أي المراد المحبوب المرضي، وهو المراد بالإرادة الدينية. وكمال الأبد أن لا يريد ولا يحب ولا يرضى إلا ما أراده الله ورضيه وأحبه. Wannan shine matakin da abinda Ibn Taymiyyah ya kasa fana'i kashi uku. Yace akwai nau'i da wato annabawa ne, nau'in annabawa ne, sabila da imani ma mataki mataki ne. Akwai imanin annabawa, shine mafi girma, mafi tsadan imani. Akwai imanin waliyai, shine mutawassiti. Akwai imanin amawan musulmi. Sannan akwai kuma wanda ba ma muminai bane, su ba su da imanin ma, amma sun ce su musulmai ne, munafukai kenan. To Ibnu Taymiyya bi itibari hadha sai ya raba fana'i zuwa kashi uku. Yace akwai fana'in annabawa, akwai fana'in waliyai salihai, sannan akwai fana'in da wato mulhidai ne suke yin irin wannan fana'i din, gulatu kenan. Kamar yadda muka san kuma gulatu a kowane ɓangare da akwai gulatu. Akwai gulatu sufiya mun yadda, amma a kowane ɓangare akwai gulatu. Ba a hukunta sauran jama'a da wasu shuzuz, wani shazin mutum wanda bai kai ya kawo ba. A ɗauko maganganun su Junaidu Saliki, a ɗauko maganganun Abul Hasan Shazali, a ɗauko maganganun Abul Haris Al-Muhasabi, a ɗauko maganganun Shah Abdul Qadir Jilani, sai a auna sufaye da shi, ba a ɗauko maganganun wasu mulhidai a auna sufaye da shi ba. Duk da akan maganan Hallaju ma da kai magana, akwai maganganun da aka yi akan Hallaju din, Amma ba nan ba ɓangare ba ne da zan yi magana akan wannan layi din. Zan fassara mana abin da Ibnu Taymiyya ya faɗi dangane da fana'i a matakin farko, fana'i irin na annabawa kenan da waliyai da mursalai. Yace fa huwa fana'u an iradati ma siwa Allah, shi ne mutum ya kare